Watake, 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 watake. Watake, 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 watake. Watake, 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 watake. Watake, watake.
Kai nake saurara, ko baka ji tambayar da na maka bane?
Me za ki cinka miki?
Babu abin da nake da buƙata sai amsar tambayata.
Zan zo miki da ita anjima.
Wai jikin ne ni ka? Amma ya nake ganin yanayinki kamar kina cikin matsala ko damuwa haka?
Yes, ina cikin damuwa. Amma ba damuwar da za ku iya magancewa ba ne.
Ok. To Allah ya ƙara lafiya.
Ah, ka dawo kenan.
Wai ba yanzu za ka tafi ba ne?
Kamar yayan zan tafi?
Ni ba na son wayan cin banza.
Ka da Allah ka saurara da Allah, sai wani kura ta kake a ɗakin nan sai ka ce wani aljannar duniya. Haba da Allah.
Ikon Allah, yaushe har muka yi sabon da kai da za ka mai da ɗaki na lokacin kwanciyarka lokacin da ka ga dama?
Haba Ado, duk kamfanin nan ka gaya min abokin da nake da shi wanda ya kai ka.
Ni kuma ba na son abotar da kai ba.
Haji banza da Allah, kai ka zo daga wani ƙauye har ka zaɓi wanda za ka yi abokantaka da shi, ba daga ƙauyen Katsina ka zo ba.
A to ai ƙwaran mu Katsina da Kano maƙota ne. Kai da kake a Lagos, me haɗin Kano da Lagos in banda dai kasancewar su duka a Najeriya?
A baka sani ba ne, ni ma babana Ikko zuwan ta yi. Asalin mu mu 'yan Kano ne. An gaya ma Ikko tana da ɗa ne, kai baka ma sani ba.
Ashe kai ma mahaifinka ya ci arzikin wata jihar.
Me kace?
A ina nufin yaushe za ka fita?
Kai, na ji fa kamar zagi na kai, wallahi ubana ka zaga.
A wasa fa nake ma, haba. Kai fa kai yanzu kake cewa ba ka da aboki kamar ni, to me yasa zan zage ka?
A bani da aboki kamar ka ba ta kai ba wani yadda za ka kai abokantaka da ni ba, ba haka kake faɗa ba.
Ai wasa nake ma, kai baka san wasa ba ne? Idan na haɗa ka faɗa da kai ai kwaɓa ta ce za ta yi ruwa. Ka duba fa yadda kake tsula tsiyarka a kamfani ba mai ce ma komai, sai dai in abin ya yi yawa ne kawai wannan zai zo ɗan zabga ma tafi, kuma washe gari fa za ka dawo normal kai aiki. Ni ko ba shiri Katsina za a mai da ni in na biya ta kai.
Ai wallahi gaya nan ɗan rena hankali ne. Wani mari da ya min kaji hannunsa inda ka san ƙirgi. Wallahi duk ranar da na bar aiki a kamfanin nan ko wallahi sai na masa mugun duka a muƙamiki Allah.
To ai kai ne ba ka ji, kuma ba sai ka yi ritaya ba. A yanzu haka dama ta samu. Akwai wani hotel suna neman ma'aikaci in dai za ka yi kilina.
Haba Ado, kilina ba. Ya na fi ƙarfin kilina wallahi. Mu fa a Lagos fa kilina fa kawai gashi nan ne ba.
To ai kwara kilina da dakon shinkafa ka je bayan ka ya lauye.
Kuma fa wallahi maganar ka haka ne. Saboda idan mutum ya samu zai iya haɗawa, saboda ka san wani abu, idan Allah ya sa wani mutum ya yaba da hankalinka kana aikin kilina a hotel ɗin nan, ya yaba da hankalinka sai ya ɗauki 'yarsa ma ya baka ka aura. Kaga ka ci riba biyu, ko ba haka bane?
Kai ki dahumi ne, mutanen da ga yaran nan nasu a gida sun jibge, ba su san ma ya za su yi da su ba.
Kai ne kake ganin haka, mai kuɗi ne zai ɗau yarsa ya baka a haka? Ai ƴan uwansu suke ba masu kuɗi.
Ban gane, kamar ya kenan?
Kamar yadda ka ji na faɗa ma.
Ina ne hotel ɗin ma?
Ba sai ka damu da sanin sunan hotel ɗin ba, ai dole za ka sani. Amma in tambaye ka mana.
Na jin ka.
Kawai ya kuke da Alhaji Abba ne?
Eh, abokin yayana ne, me ya gani?
Kai, mutumin kirki ne.
Ba shi da wani shekaru kawai, eh, yanayinsa ne haka. Amma Ado matarsa ba?
Kai da yake ɗan uwanka baka san matarsa ba sai ni?
A to kai da kuka daɗe da shi a kamfani, kai ba ka ce kun daɗe da ita a kamfani ba?
Kai ma ka ce kamfani. Me haɗina da gidansa da iyalinsa?
Haka ne, saboda ka san me ne? Na ga matar tasa ne ta yi kama irin da yadda kowa ya santa haka yanayinta.
Me kake nufi?
Manta kawai, ba wani abu, shikenan kawai.
In baka shawara?
Ina jin ka.
Ka daina shiga sabgar iyalin mutum, saboda duk yadda ya kai ga yana ɗaga ma ƙafa, iyali fa ba wasa ba ne.
Ka dalla gafara dalla, ba kama kama ma maganar da ake yi ba. Matar tasa ce, kana ji ko? Na ga ta yi yanayi da yadda kamar yar hanya ce, shine kawai nake maka wannan tambayar.
Me kake nufi?
Saboda zubinta ne kwata-kwata ba yar ƙasar nan bace ba matan nan.
Eh, gaskiya an ce mutuniyar kamar ce. A bazawara ma ya aure ta.
Haba, ni fa na san za a rina.
Wai me ya faru ne? Ka san fa ni bana son kwantan tsegumi, a bani shi da ɗumi-ɗuminsa.
To ai sai ka bari ta nuna, saboda yanzu ɗanye ɗanye ne. Kana ji abokina, zan baka shawara, ya kamata ka samu turaren wuta, ka gane? Ka ɗumama ɗakin nan saboda kana ji, ka ɗan riƙa turara ɗakin saboda ɗakin yayi wani iri ne, ka gane ai. Ha ba da Allah.
To ai ƙwara ni an ganawa. Duk lalacewar goma ai tafi biyar.
Allah, wani wata Hausa ku irin ta 'yan kanan nan.
Kamar daga sama?
Kin yi mamakin gani na ko?
A'a.
Daga ƙasa na zo kuma ta ƙofa na shigo.
Amma yana ganka da cikin damuwa, ko rashin lafiyar matar abokinka ce ta dame ka?
Fatima za ta iya warkewa ko yau ko gobe. Kuma kowa zai iya mantawa. Amma ni abin da kika yi mun za ki sa Ahmad ya mun mummunan fahimta na har abada.
Me kuma ne maka, Aliko?
Magana da muka yi da ke sirri ce, kuma dan na aminta da ke ne shi yasa na faɗa miki. Ban taɓa tunanin magana za ta je ta dawo kunnen Ahmad ba, amma kika kwashe magana gaba ɗaya kika faɗa masa. Ahmad zai dinga mun mummunan fahimta na har abada.
Ya gaya maka wani abu ne?
Ya zo yana jin haushi na kuma baya ɗaukar wayata. Yanzu Fatima, ni da ke za mu yi sirri, kuma ki ɗauko sirrin ki zo ki faɗa wanda sirrin ya shafe shi. Da wani irin ido zai dinga kallo na? Ai zai mini mummunan fahimta.
Aliko, ni yanzu babbar damuwar a nan shine yadda kai zargin cewar na yi haka ne domin in haɗa ka da Ahmad.
To ai in ma ba hakan ba ne, haka ne.
Allah ya sani ban yi haka ba domin na haɗa ka da Ahmad. Wallahi na yi haka ne don in ceto matsalar da ke tsakanin Fatima da Ahmad. Kuma duk wani masoyinsu zai so ya taimaka musu a halin da suke ciki. Ban taɓa shiga tsakanin mutum biyu ba. Ban taɓa haɗa irin wannan husumar ba, kuma ba na yi ba ne ba domin in haɗa ka da Ahmad ba. Amma dan Allah dan Annabi, idan har hakan ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri.
It's okay. It's okay.
Yanzu ina Ahmad ɗin?
I don't know, but I think maybe yana gida. Ni zan wuce.
Ok, to bari raka ka.
Kamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas, in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko'ina a faɗin duniya. Kuma kun sani 'yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Garwashi, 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 garwashi. Na ja numfashi, na san rarrashi. Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kulli. Garwashi, wayyo garwashi. Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya. Ina yi mamagiya, ya Allah ka ban kariya, tsare ni sharrin duniya da masu abin haushi. Ni na gaji da wagga duniya, kullum ina wa kaina tambaya, na faɗa rijiya, waye zai bani igiya? Garwashi, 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 garwashi.
Wayo Allah. Ha, ka ji cikina inda ka san gobara ce take tashi. Yunwa za ta kashe ni. Anti Fatima! Anti Fatima, kawo min agaji, wallahi yunwa nake ji kamar na mutu. Anti Fatima! Ah, tana kicin ne. Anti Fatima! Tun da zina ta magana ban taɓa yi mata wannan kiran fa bata amsa ba. Wallahi yunwa nake ji wallahi. Anti Fatima! Hai. Anti Fatima! Anti Fatima! Ah, to na Anti Fatima ta je ni.
Ha,
Wai menene na ji kana ta kira sunan Fatima? Tun daga waje nake jin muryar ka kana ta kwala wata kira. Ni babar ka mahaifiyarka baka kira ni ba, sai wata can kake kira.
Abinci na zo ta bani kamar yadda ke ma dafawa ake kici da ni da ke ba wanda yake cefa ne ko akwai?
Au, magana zaka gaya min kenan.
Allah baki haƙuri, ba haka nake nufi ba. Tana ina Anti Fatima?
Tana asibiti, ba ta da lafiya, an kai ta an kwantar da ita.
Haba da Allah.
Au, ƙarya zan yi maka?
A ni ba haka nake nufi ba. Allah ya baki Allah ya huci zuciyarki.
To.
Ha, ma Anti Fatima. Me ya same ta?
Idan ka je can za ka ji me ya same ta.
A. A. Ki tambaya kafin ki ɗauka ki.
Me ka ce?
A shikenan kawai.
Magana kake ne?
A shikenan kawai.
Au, na ɗauka ko magana kake.
Ai kiyaye.
Amin, inda gaske ke.
A, ai ta kwashe. A, mama. Wai mama. Wai me ya faru da su Fatima suka tafi asibiti?
Ha, abokin jikin mutum da jini, ai dole a je asibiti baran ma kuma mutum mace mai ciki.
Ai Allah sarki. Wallahi ban sani ba, na biya asibitin. Ai da ba zan fara zuwa nan ba ma da asibitin dan dai kawai ina jin yunwa.
A to dama yunwa kwai na ruwanta da wani antifati. Ko? Ha. Wai ni shin? Yau ba aiki ne?
Akwai aiki, an tashi ai.
An tashi. Na fa san ka fa.
Wallahi mama wasa nake kawai dai, ni an aike ni ne daga can aka ce kawai an sallame ni in wuce tafi abuna.
Na san ƙarya kake yi, ba wani sallama ka da aka yi, ko dai ka sallami kanka.
Wallahi tallahi ba.
A'a, ni ba na son kai min wata rantsuwa.
To shikenan, ni da ai duk abin da zan faɗa ba za a taɓa yarda da ni ba normal. Bari in tafi asibitin kawai daga can ma ni in wuce. Kina da aika ne?
Ba ni da aika, amma dai ka ce ina gaishe ta, kuma ni ma an zan shirya zan je in duba ta.
Insha Allah za ta yi, zan gaya musu, bari in je din kawai. An gaya musu. Saboda dole sai na je asibiti.
Allah ya shirye ka.
Amin mama.
An ce min yana gida, Baba Tala.
A'a, ni dai ban ji shigowarsa ba. Dan da ya shigo zan ji shigowarsa, zan ji ƙara shigowar motarsa.
Ok, ba damuwa, to idan ya shigo ki kira ni ki sanar min.
Ok, an gama. Ni kan Sa'ada, ba zan samu irin ƙananan kayan nan a wajen ki ba ne? Kamar irin su robajes ɗin nan. Eh. Cabɗija, kashe min waya ma kika yi, ni da nake miki leƙen asiri? Cabɗija, yanzu na tambaye ki wani abu, ni da ke ne.
Sorry fa, harka ce ta family issue. San sai a hankali.
Ba komai, doctor.
Doctor.
No.
Shi kin shigo ofis ɗin kenan?
Wallahi na shigo, ya gida, ya aiki? To masha Allah, gashi ma har ina tare da fesha.
To Allah ya taimaka.
Me yake damun ki?
Wallahi ga ta can ma antin nan. Ita ce wallahi. A ashe ma ga ta nan, Allah sarki Fatima. Ita ce wallahi.
Ya malam zaka shigo ɗakin majinyaci ko sallama babu, ai ko namiji ne balle mace ne a kwance.
Sorry, antina ce. Ya jikin nata?
Ai ko mahaifiyarka ce a kwance sallama dole ko ba kowa a ɗakin.
Sorry doctor, antina ce.
Ni ba dokta ba ne.
A haba da Allah malama, ai duk wata ma'aikaciyar asibiti ai dakta ce ai. Bacci take yi ne?
Bacci take yi kuma ba a so a tashe ta don an mata alluran bacci.
A to shikenan, bari in jira ta tunda na ga ba kowa a gurin kawai yani.
A'a, ba za ka jira ta ba, ba zan bar ka a nan ba, fita za ka yi an jima an ta tashi ka dawo.
To ina mijinta yayana Ahmad?
Ban sani ba.
Ha. Shikenan ba matsala, amma da Allah bari in baki sako mana. Idan ta tashi ki ce mata aboki ya zo ya duba ta, za ta gane.
That not necessary, wannan ba aiki na ba ne.
Kina Allah yake gaya mana wani magana haka ne, kina wani ciccin magani. Ya in mun zo gurin ku za ku wani walakanta mu, me hakan ne?
Kai haƙuri ka fita, ban yadda kai ƙanin mijinta ba ne, ko in kira maka security.
Ke kin ci sa'a ma wallahi, yanzu ba da ba ne. In da ni da sai in ƙyale ki kira security in ya so su yi min abin da za su yi min. Kina wani ciccin magani ku ta wani walakanta mutane. An rena hankali masu walakanta mutane. In zo gurin ku kuna aiki ku ta wani. Allah ya na ya ga miki cuna.
Allah ya taimake ni, irin waɗannan fa ba a musu da su.
Kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka hada da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayin ki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadidaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan namba ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Assalamu alaikum al'ummar Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Alhaji Rima Ɗanzaki, shugaban shahararriyar cibiyar haɗa magungunan gargajiyan nan ta Ɗanzaki Herbal Home and Cure Center. Cibiyar da ta shahara wajen haɗa magungunan gargajiya, sassaƙe da sauyoyi da kuma ganyayyaki. Kamar yadda kuka sani, a wannan karan ma sun sake yin bincike akan irin larurori na zamani waɗanda suke damun al'umma. Cibiyar Ɗanzaki tana kira ga mutanen da suke fama da larurar jan sanyi, maza da mata. Da yawa mutane sukan kasance a cikin larurar sanyi amma ba su sani ba. Ta hanyar sanin alamominsa shine kadai zaka iya sanin cewar ka kamu da wannan ciwo. Ciwon sanyi shine ke sawa idan mutum yana fitsari ya dinga jin zafi, ko kuma fitsarin ya dinga zuwa kaɗan kaɗan yana raguwa idan ka gama fitsari, fitsarinka ya dinga canja launi, ko kuma idan ka gama fitsari wani abu ya dinga biyo bayan fitsarinka. Ɗa namiji ya dinga jin zafi idan ya zo inzali akan mazantakarsa. Yana ɗauke sha'awa ga ɗa namiji baki ɗaya. Rashin ƙarfi ko rashin kuzari a yayin mu'amala da iyali yakan iya sawa sinadarin ka ya dinga raguwa, ko ya dinga sawa mazantakarka tana motsewa tana komawa ciki. Yakan haifar da ƙuraje masu fashewa. Hakan yake faruwa ga iyayenmu mata idan sun zo ganin baƙonsu, zai kasance yana zuwa yana ɗaukewa, ko kuma yana zuwa musu marasu ta dinga musu ciwo mai tsanani, ko ya dinga zuwa guda guda, kan hana su samun rabo idan an yi aure a ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da samun ƙaruwa ba, ko kuma idan an samu ciki ya dinga yawan ɓarewa. Baya ga haka, akwai mutanen da suke samun matsala ta ɓari ɗaya daga jikin mutum ya daina aiki. Akwai mutanen da suke fama da matsalar lalurar jijiya, wanda zai kasance mutum baya iya tafiya mai nisa sai da sanda, ko baya iya tafiya mai nisa sai ya zauna ya huta, ko kuma mutumin da baya iya ɗaukan abu mai nauyi da hannunsa. Wannan cibiya ta Ɗan Zaki, jihar Kano za a same mu a Brigade Sabuwar Kasuwa. A jihar Lagos za a same mu a Obalande by Ajani Street. A jihar Nasarawa za a same mu a Nasarawa Eggon, kusa da gidan mai, anguwar Areshi. A Zaria za a same mu a Dogarawa, kusa da Sakatariya, ko kuma a lambobin wayar mu kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Muna aika saƙon maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode, sai kun zo.
Akwai wasu ɗabi'u waɗanda suna daga cikin abubuwan da suke ba da tarnaƙi ko suke kawo barazana a zamantakewar aure.
So Mu Zauna shiri ne da ke duba ƙalubalen da mata suke fuskanta a gidajen aure da ma rayuwa baki ɗaya.
Ina son mijina, yana so na, mahaifiyarsa ce ta shiga tsakanina da shi.
Zo mu zauna.
Gidanmu ba a yaji, ai tun da na yi aure shi kenan na tafi kenan. Lokacin har a titi na kwana, na rasa wanda zai taimake ni a lokacin.
Su iyayensa ba buƙata auren nan suke ba. Ashe tarihin ma ga irin da gatsali hakan nan aka yi masa nune na shi kuma da Allah ya nufa sai ya ce shi kuma kawai yana so.
Kuma duk ɗan adam baka raba shi da irin ɗabi'arsa, wani da ita aka halicce shi, wani kuma tasowa ya gani ana a gidansu, wani kuma wala Allah irin kawai haka yake gani, shine yake gani abu mai kyau.
Ku kasance da shirin Zo Mu Zauna domin jin muryar mata da neman mafita a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Rahana, Rahana, dan Allah ki saurara, dan Allah, dan Annabi ki saurara. Taimaka min zaki domin Allah. Cikin kuɗaɗen nan da kika wauta wurin Alhaji Kashi, ki wa Allah, ki wa a'a tsaya dan Allah, dan Allah ki saurara, saurara ni, ki wa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki taimaka mani, ki dan turo man wani abu in samu in warware matsalolin nan na gabana. A'a, ji.
Dan Allah ki bari kake ka a. Naji, na ji. Me nan to? Ai diya dai ta yanzu ta mu ci. Ko sai mi? Eh, muka san abin da kuma za mu ci gajiyar ta gaba. Saboda haka dan Allah ki taimaka min ni dai wannan. Ki taimaka. Kar ki kashe min waya fa. A'a. To. Allah kenan. Duniya sai ta baka dama, sai ta baka hagu. Amma dai na san wanda zan kira yi min maganin wannan matsalai da yadda Allah.
Salamu alaikum, baba.
Wa alaikum salam, ɗana Amadu, kana ina ne?
Baba, akwai matsala ne?
Akwai matsala, akwai matsala. Gaskiya taimako nake nema na gaggawa.
To, baka da lafiya ne?
A'a, lafiya inda ta jiki ce, alhamdulillahi. Amma dai ina neman taimako da sauri, Amadu.
Tun da dai lafiya lau, nan Allah baba ka ɗan yi haƙuri zan neme ka.
Wato Amadu gaskiya.
Baba, tun da ka ji na ce zan neme ka, ka yi haƙuri zan neme ka ɗin. Yanzu yanayin da nake ciki ne, ba magana zan iya yi sosai ba, amma da Allah ka yi haƙuri dai.
To ka kashe min waya kai mako? To yanzu yaron nan na taimako na. Amma tashi zan in je wajen uwarsa. Ai uwarsa ta san matsayina gare shi. Tunda da ni aka nemi aurenta. Ka gani? Yaron nan na taimako na gaskiya ne. Amma dai kam yanzu nake buƙatar taimakon kuma bari mu an ga. Can kawai zan je.
Kina hotel ɗin yanzu haka?
A'a, yanzu dai na ƙaraso.
Ok, yana wani ɗaki ne?
To, a'a ban sani ba dai, amma in na duba kafin ki ƙaraso zan gaya miki.
Ok.
Wai ke da wa kike ta waya ne?
Kin fiye gulma. Ha? Munafuka.
Ya zaka zo ka neman aiki baka da takardu?
Ah, to ai ni cleaner aka ce za a ɗauke ni, ranka ya daɗe.
Cleaner? Ko ma muna neman cleaner ya kamata a ce kada baka yi kai karatu kuwa?
Eh, na yi primary zuwa SS1 kuma kawai dai sai na ajiye takardun na ci gaba da sauran abubuwa. Ka san yanayi na rayuwa.
Ka ajiye kwalin kawai kai meaning kai drop out kenan mana. Baka gama ba kenan.
Eh mana, to ai ka san yanayin abubuwan da ake ciki kai ma a ƙasar.
Kaga a tunda mutum da muke nema ya kamata a ce ka zo neman aiki kana da dan wasu takardu.
A to ranka ya daɗe, cleaner fa za a ɗauke ni fa, aikin shara ne fa. Sai a ce sai na zo da takardu, kamar ya kenan?
To, ka iya turanci kuwa?
Wannan ina jin pidgin English. Ka san da yake a Lagos muka zauna ai.
Oh, ka zo na Lagos ne?
Eh na.
O gbọ́ Yorùbá nìyẹn.
Mo gbọ́ Yorùbá mi.
O gbọ́ Yorùbá?
Eh na. A can muka zauna ai.
Tun da kana jin Yorubanci ba ka ji Turanci a hotel din mu haka manyan mutane suke zuwa hotel ɗin nan. In sun zo gashi kuma baka jin Turanci, a ce suna buƙata ka zo ka yi musu wani abu a daki, gashi kuma baka jin Turanci, ya zai kasance?
A to ba sai a mai da ni dutin safe ba kafin mutane su fara zuwa, ni na zo ne abin da zan yi kawai na wuce.
So don kai yanzu mu zo mu canza tsarin aikin mu.
To ya kake so na yi kenan?
Na ga alama. Kana dan taba wani abu ne?
Ban gane ina shaye-shaye ba. Da Allah kana ji ranka ya daɗe, kawai na ga ina ta lallaɓa ka amma abin yana nema ya zama kamar da cin mutunci. Ina shaye-shayen sai me?
Kaga to inda abubuwa sun sai yanzu ba mu da aiki zama baka nan.
Ba aikin da za a bani?
Eh mana.
Amma kuka ɗora a intanet ana neman aiki?
Babu aiki da za a iya baka.
To ya kake so na yi kenan?
To dalla ka bar min ofis ɗina.
To shi kenan, bari in zauna. In ya so sai security su zo su yi min abin da za su yi min.
Haka kawai?
Wallahi ba inda za ni.
Wallahi ba inda.
Ina gan office ɗinka taka ce. Zo na.
Eh. A ga mun wani waya kamar ya.
Security. Security.
Security kuma.
Malam, kiyaye da ni. Security.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Ai rakiyar ta isa haka, ya kamata ka rabu yau.
Ai ba wata rakiya daga nan sai muga ka ba haraba cikin hotel ɗin nan.
Kyale shi, ƙyale shi, ka san Oga Peter.
To amma ni abin da yake bani mamaki.
Ya
Wannan ba motar Yaya Ahmad bace ba?
Ka ga abu da oga nake gaya ma, ya fara gane ganen motocin mutane ko? Wuce da Allah, wuce mu je, wuce mu je. Wuce mu je. Rike kai nan ko wayo ma kada ka ƙara yi.
Garwashi, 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 garwashi.
Garwashi a taɓa ka akwai kuna, rayuwar Ma'u Allah kai mata sauyi.
Garwashi ya taɓa ka akwai kuna, rayuwa ta yau Allah kai mini sauyi. Wayo Allah ni Ma'u, rayuwa ta yi mini juyi, bani da gata yanzu na rasa yanda ma zana yi. Koyaushe kuka cikin idona, ko dai mutuwa zana yi. Na shiga tsananin rayuwa, gani kamar zan haukace.
Allah sarki Ma'u, ba ni so na ga kukanki, kudan amanar da take a tsakanina da ke. Ki dubi maraicinki da ke da 'yan yaranki, mafitarki nake dubi da kin ƙyale batun Abba.
Na yi rashi na uwa, na tashi ban da wani gata. Na yi rashin miji, gashi yau ina wahalta. Allah ƙara bani ka.
Ya Rabbu Allah suturta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ila.
Assalamu alaikum masoya waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kara dubu dubu na salati gun albashari ya Rasulallah.
Ku shirya don shirin da zai ƙara muku ilimi, nishaɗi da hikima.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba.
Ga dandalin sha'irai inda muke tattaunawa da fitattun mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna bankaɗo tarihinsu da rayuwarsu da yadda suke gudanar da wannan gagarumar hidima. Ku kasance tare da ni Aishatu Ahmad Kaka a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a cikin wannan shiri mai cike da nishaɗi da ilimi. Dandalin Sha'irai shiri ne na musamman a Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
A yalla bai, abin da nake so ka gane ku.
Eh.
Sa'ada ana? Gaskiya ne. Ga Yaya Ahmad ga Sa'ada, eh lalle wani abu zai iya faru. Kana ji yalla bai?
Ina jin ka.
Dan Allah ya kamata in nema alfarma in dan zauna a nan mana bakin gate.
In ka zauna me hurumin ka da zama a nan gurin? Wajen aikin mu ne.
Ya kana ji na? Abin da zan yi bashi ma da alaka da hotel ɗin ku, ko in za ka taimaka mun ka taimaka.
Okay. Wannan ba wani abu ne. Bismillah.
Shi na gode.
Yana ɗakin nan da na gaya miki, amma da Allah duk rintsi kar ki bari a sani na gaya miki.
Ok, to tsaya mana, ya kina gaya min magana kuma kina wuce.
Na CCTV na nan, bana so a sani na gaya miki.
Ok, to ba damuwa, na kira ki.
Yawa.
Sa'ada.
Yes.
Wa ya gaya miki ina nan?
Wannan ba abin tambaya ba ne, kamar tsaron zan wuce.
Ba za ki shiga ba sai kin gaya min me ya kawo ki.
To ai ba za mu tsaya mu yi magana ba a nan waje. Ka matsa min na wuce.
Gaya min dai, in maganar ta kai mu shiga ciki mu yi ta, to in kuma bata kai ba kawai mu yi ta a nan ki wuce.
Ai kwa tunda na zo sai na shiga. Ta za ka tsaye da ni a nan gurin kai tunanin za mu yi magana?
Amma nake ganin idan har maganar da za mu tattauna mai muhimmanci ce, to kamata ya mu tattauna ta ki zo gida ko kuma ni ki kira ni ni zo gidanku.
Nan ne ya kamata mu yi magana duk da za mu. A nan ne nake da yaƙinin babu wani kunne da zai ji raɗin da za mu yi da kai.
Amma wace irin magana ce wannan da har ba kya so wani ya ji mu?
Na zo ne akan maganar da muka fara da kai, akan maganar matarka.
To ko kin yi zuwan banza, saboda babu wata magana da ta shafi matata da za mu tattauna da ki.
Me yasa kake son zubar da cikin matarka wanda kuka samu kai da ita?
Sa'ada, kada ki ƙara maimaita magana makamancin haka. Idan ba so kike in fitar da ke a ɗakin nan da ƙarfin tsiya.
Kai haƙuri, ni ma ban san na faɗi haka ba. Amma kar ka manta, kai ne kai silar zuwanta asibiti, kuma maganin zubar da ciki ta sha, kuma kai ne sila. Na san cewar ba za ka taɓa aikata wannan abun ba da dalili ba. To amma menene dalilin?
Amma wani munafikin ne ya gaya miki wannan magana?
Kar ka damu da wani munafiki ne ya gaya min. Kawai dai ka gaya min saboda idan ina da taimakon da zan yi maka, na taimaka maka. Kuma kai ne kai sibil da waƙa ka fara gaya min.
Gaya min da Allah, wa ya gaya miki wannan magana?
Tunda har ka san cewar ka yi maganar da wani, to ai ka san dole za a ji. Kawai ka gaya min.
Sa'ada, duk duniya babu mahalukin da ya san wannan maganan sai ni kaɗai. Ya aka yi kika sani?
Shikenan, ba damuwa, bari in koma wajen aiki. Idan ka nutsu ka dawo cikin hankalinka ka iya kira na. In kana neman taimako sai na maka.
A Sa'ada.
Ahmad.
Da gaske kina son taimako na?
Abin da ya kawo ni nan ma kenan.
Haka ne. Da gaske ne ina so a zubar da cikin da ke jikin Fatima. Amma ba na so ki tambaye ni menene dalili.
Babu damuwa.
Zan amince a zubar da cikin ne idan har kin tabbatar min babu abin da zai same ta. Saboda ba na so wani abu ya same ta ko kaɗan.
Kar ka damu, babu abin da zai same ta. Tamkar cire ƙaya ne a jikin kifi.
Hai, gaskiya dai impossible. Ha, gaskiya dai Big Brother ba zai taɓa cin amanar Anti Fatima ba. Amma kuma fa komai zai iya faruwa ba. Anya ba zan shiga na ritsa su ba kuwa?
Ina za ka shiga? Ai baka isa ka shiga cikin gida, iyakacin ka haraba gurin nan kawai.
Kana ji ne yallaɓai, akwai abin da nake tunanin zai iya faruwa kamar gayan nan zai, amma dai ba zai iya cin amanar ta ba gaskiya.
Dama an gaya maka cin amana yau aka fara. Kai dai kawai ai sha'ani ka bar mu kawai yadda ka gan mu, mu kawai mu aikin mu.
A matsala, to bari in zauna a nan, ai ina ga sai dai na kwana a nan saboda
Ai baka isa da sai dai ka koma can tsallake. Can za ka koma, nan ba wajen da za ka abin nan ba.
A ba yallaɓai, ku daina kyaran mutane ma.
Tashi mana, ko sai na ci ƙorinka. Yi can, mu je. Mu je.
Raka shi.
Mu je. Sai dai ka tsaya nan gurin.
Yallaɓai, ku riƙa mutunta mutane, aikin ku na jama'a ne ba.
Inda ba ma mutunta mutane ma ba za mu baka ka tsaya a gurin nan ba.
Kawai dai tunda an barka a nan kawai ka tsaya.
Shikenan.
Please, Ada.
Please what?
Ada, da Allah ki manta da duk abubuwan da suka faru a baya. Dan Allah ki rufe min sirri na bayan mun yi wannan abu.
Kar ka wani damu. Ni yanzu fa ai 'yar uwarka ce.
Ok, mu je.
Sannu Fatima. Alhamdulillah, yanzu jikin naki ya yi ɗan dama-dama, kuma in dai sauƙin ya ci gaba a haka, insha Allah ba da jimawa ba za mu iya sallama ki.
Masha Allah, ya jikin baby?
Lafiyan shi kalau baby. Ma insha Allah nan ba da jimawa ba zai fara ɗan mamotsawa. Amma in tambaye ki mana Fatima, ina fatan kuma ba za ki ji zafin tambayar ba.
Ba matsala, za ki iya tambaya ta.
Tambayar da kika min na batun baby sai ya bani tsoron kada abin da ya faru yanzu ya sake faruwa.
Me kenan, me ya faru?
Zubar da ciki mana.
Zubar da ciki? Kamar ya zubar da ciki?
Kamar yadda kuka yi yunkurin zubar da ciki. Ko dan ba kya cikin hayyacinki.
Ta yaya zan yi ƙoƙarin zubar da ciki na? Kina nufin jinyar da nake a asibitin nan akan zubar da ciki ne?
Hawaye zuba suke.